Allah ya sanin abin da ake ciki da abin da ya wuce da abin da zai zo a nan gaba. Kaga tuni ya riga ya kwaje halin da al'umma za ta koma zuwa gare shi. Wannan ayat a zamanin da Allah ya saukar da ita, a zamanin Sayyidina Rasulullahi, ai ba haka waƙi yake ba. A zamanin Sayyidina Rasulullahi ai takasiri bai shagaltar da al'umma ba, bai harkar da al'umma da manzon Allah ya rayu a cikin ta ba. Daga bayan manzon Allah ne abin ya soma sauya, yana sauya, yana sauya, har aka zo irin yadda muka gama sauya gaba ɗaya yau. Ya kai ka ce wannan aya a yau Allah ya saukar da ita. Alhaakumut takasur. Haɗawa da ƙara abin duniya. Na samu miliyan 1, to ya za a yi na samu 10? Na samu 10, ya za a yi samu 100? Na samu 100, ya za a yi samu 1000? Na samu 1000, ya za a yi ina da biliyan kenan, to ya za a yi zama mai tiriliyan? Alhaakumut takasur. Bayan gidan da nake ciki na yi safarewar na sa ɗan haya, to gida ɗaya nake, ya za a yi ƙara wani? Ka ƙara ɗin ba za ka ƙara nan, ya zai ko 1000 ka gina sai ka sake hankoran ƙari a kan dubun. To alhaakumut takasur. Kaya a daka a daka, kwaba kwaba. Ga masu hali, irin shigar da aka yi ta safe daban, ta yamma daban, ta dare daban. Alhaakumut takasur. Alhaakumut takasur. Kuma ka duba yau abin yadda na gaya muku da PDP da to idan ɗariƙun sufaye na yau suka zama ba su da bambancin da PDP da APC da NNPC da wacece da wacece, to idan masu da'awar ɗariƙun ahalin lahi suka zama haka, to su wa'e kuma ya suke? Ya su wa'e kuma kenan? Da ga wani ɗan siyasa a watannin baya, na ga ya ɗau kulkin wa'azi, malaman ne suka kai masa ziyara ko shi ne ya kai musu ziyara? Su suka kai masa ko? A falon yake rafkar su yana ce a to ai illar yanzu malaman da mu da ku duk mun zama ɗaya. Yace duk abin da muke haɗa yanzu kuma shi kuke. Abin da muke hankoron kowa shi ko ya ce dan haka yanzu me za ku gaya mana kuma mu ɗauka? Ce za a duba rigunan da suke jikinmu, a duba na jikinmu. Ya ce yanzu rigunan da malaman suke saka sun ma fi wanda muke sawa. Amin. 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 To, ƙalubalen yana nan kashi-kashi, amma laisa laha min dunillahi kashifa. Lamarin yana da faɗin gaske, amma ni dai kamar da Allah yake faɗa tabaraka wa ta'ala, wa anzir ashirataka al-aqrabin. Ni a yanzu ku kuka fi kowa kusa zuwa gare ni, waɗanda zan kira su amsa, su zo su ara min kunnuwansu, su ara min lokutansu, su juri sauraro na. Da ni ban iya irin salon da kuke so a yi ba na yau, ban iya shi ba. Ban iya irin cika baki da fasa kai da fankama a yau wacce mutanen yau ita suka gane, ita suke so. Duk wannan ban iya. To da haka, ‘yan waɗanda Allah ya sa suka iya jurar wannan gargajiyar da nake tafe a kanta, irin salon na magabatan, wanda zuwa yau ni su ne abin koyi na, su ne abin sha'awa. Duk wannan Lokon wallahi baya ƙayatar da ni, baya burge ni. Irin salo da na rayu da Aminu Jeji, irin yadda na ga yana wa'azi, irin lafuzan da na ji yana zaɓa, irin kalmomi, irin jimlolin da yake amfani da su, su suke ƙayatar da ni, su nake ƙoƙarin in dinga kamantawa, ina kwaikwaitawa. Don haka ku da Allah ya sa kuka iya jurar ku zo, duk da ba na fasa bakin, ba na cika bakin, ba na fasa kan, ba na gururin, ba na mene, to ni ko zan ɗauka a matsayin wa'anzir ashiratakal aqrabin. Da duk wanda zai zo saurare ni, nasiha ga kaina, nasiha gare ku baki ɗaya, ni ƙoƙarin mu tabbata akan wannan tafarki na Ahlul Bait. Kun ga baya rukunan musuluncin nan guda biyar a musulunci kuma a sufanci, fiye da yawan sallar da za ka yi, fiye da yawan azumi na nafila da za ka yi, fiye da zikiri da na nafila da za ka yi, fiye da sadaka da za ka yi, ka zama mai gaskiya. Fiye da ka kwana kana sallah goshinka ya huje saboda yawan sujjada, fiye da wannan ka zama mai riƙon amana. Ka zama mai karayar zuci, mai tawazu. Waye kai? Ya ayyuhal insanu ma gharraka
بربك الكريم.
Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'addalaka fi ayyi suratin ma sha'a.
La ilaha illallah.
Da ya zaɓe ka, ya ma karamci, ya ma falalar, da ya ga dama sai ya ka tsuntsu, inda ya ga dama sai ya ka tsutsa, inda ya ga dama sai ya ka ƙwaro, inda ya ga dama sai ya ka saniya. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Amma duk bai wannan ba, ya sanya ka fi ahsani taqwim, ya zaɓe ka a jinsin bil adama. Da aka yi ba jinsin bil adama kuma kai ne da gururi, an yi ma wannan karamci, an yi maka wannan falalar, ba kai kai wa kanka ba. Duk dabbobin da muke ganin su a dabbobi, ba wacce ta yi kanta a dabba, ba wacce ta zaɓa kanta ta zama dabba. Duk ɗan adam ɗin da yake bayan ƙasar nan, ba wanda shi ne ya ƙero kansa a matsayin ɗan adam. Mahaliccin shi ya zaɓa masa, shi masa wannan karamci, shi ya wannan ni'ima. Kuma da ya ga dama a jinsin dabba zai fitar da mutum. Da haka dan Allah ina roƙo gare mu baki ɗaya, abin da kuke cewa ɗin nan a yau, mu dinga karatun ta nutsu ko? A dinga karatun ta nutsu. Mu tuna asali, mu tuna mafita, mu kuma tuna makoma. Duk abin da aka samu a wannan sarari, in ban da imani, in ban da aiki na kirki, duk abin da ya tsallake waɗannan, imani, aiki na gari, a nan ka same shi kuma a nan za ka tafi da shi. In ma an jinkirta maka aron da aka baka har ka tafi ka bar shi, in aka ga dama ma baka ma bar filin ba ma, abin da ake so a zare shi a raba ka da shi ɗin, za a zare maka shi. Lafiyar ka ce wata babu wata ni'ima bayan imani da Allah ya wa ɗan adam kamar lafiya. Bayan imani, bayan ilimi da aiki na gari, to babu kamar ni'imar lafiya. Ba ma sanin kimar lafiya sai rashin lafiya ya same. Ba ka sanin ƙimar da darajar kaifin gani da ƙarfinsa da Allah ya baka a shekarunka na farko, sai shekaru sun soma cin maka.
Ganin ka ya so ma disashewa, ya so ma dusu, a sannan sai ka dinga tuna baya, sai ka tuno ashe ni'ima ce ba karama ba. Ka kalli abu ma ka gan shi rangaɗaɗau, ka gan shi tangaran, ashe ni'ima ce wacce ba irinta, wacce yau duk kuɗin duniya inda za a baka su ba za su iya komo maka. In Allah ya janye wannan ni'imar, duk kuɗin duniya ba za su komo maka ita ba. Sai dai a ci dabaru dai ana lallaɓawa kawai. Haka jin nan, haka ƙarfin dantse, haka kaifin basira, ƙira, kyakkyawar ƙira da Allah ya maka. A yanzu kana baka riga ka gama zama tukur-tukur ba, kana da cikin kumarinka, kana da kyakkyawan yanayinka, ba ka sanin nema da aka yi maka. Sai shekaru sun riga sun yi tafiyar yaji da kai, in ka je ka ɗauko madubi ka dubi fuska ka ga yadda ka tamushe, ka ga fuska duk ta zama sakwab-sakwab, can ya tattare, can ya motsi, can ya markaɗe, can. A sannan ka tuna baya, kana ɓulɓul da kai, kana ras da kai, a sannan sai ka tuna ashe ni'ima ce Allah ne. Amma a yanzu da kake cikin ni'ima, kake kan ganiyar morata, ba ka gani, baka san me yi ba. To ina jan hankalin kaina, ina jan hankalin baki ɗaya. Ni wannan karatun da kuke cewa karatun ta nutsu, mu dubi al'amara. Wallahi al'amuran mu a yau, al'ummar musulmi, daga masu da'awar sufancin zuwa kan waɗanda ma ba sa da'awar sufancin, in ka kalli ittijahin mu da irin harbin iskar da muke yi, sai ka dinga kokwantar anya mun yi imani da tashin alkiyama kuwa? Mun yi imani da hisabi kuwa? Kuma gashi ba wanda ke da shakku ko ke kokwantar jingine alkiyama, amma ba wanda yake da shakkun cewa zai mutu. Kowa ya gama sani, ba wanda yake riya wa kansa mafarkin cewa zai dawo. Kowa ya san ko ba daɗe ko ba jima sai an turbuɗe shi. Yadda yawa ɗau wannan a tafi, a tafi, a tafi, a tafi, a tafi, a je a raka shi, a je a tona abin ne, gobe ku ɗau wannan ku je ku binne. Wanda duk kuka ɗauka ku je ku binne shin, shi ma Allah kaɗai ya san adadin waɗanda tare da shi aka je aka binne su. Kuma kuma da kuka binne shin, kuma wata ran wasu za su zo su binne. Kowa ya san wannan ita ce ba makomar ba, babu wani wata tambaba akan wannan, babu wani shakku akan wannan. Amma me yasa ba za mu saita ayyukanmu daidai da wannan haƙiƙa da mun riga mun gama imani da ita ba? Mu jingine alƙiyama, mu jingine alƙiyama, mutuwa kuma. Kuma wanda ya yarda da mutuwa, ta yaya ba zai yarda da alƙiyama ba? In dai har ka yarda za ka mutu, ba za ka dawwama ba, baka isa ka tare wa kanka mutuwa ba, baka isa ka tare wa kanka cuta ba, baka isa ka tare wa kanka tsufa ba. In dai wannan duk haƙa'iƙu ne wanda baka da ja a kansu, to dan me za ka ja idan wanda ya maka ni'imar rayuwar, ya baka ni'imar lafiya, ya baka ni'imar ƙuruciyar, in ya ce in ya kwantar da kai a kabari kuma zai sake tashin ka, zai ma hisabi? Abinda aka zo duk aka shuka a wannan filin bai tafi a bulus ba. Ko wani kirari da na ji wasu yara suna yi wani ɗan siyasa, suna cewa, "Ka ci bulus baba, ka ci bulus baba." Ina, wallahi ba ka ci bulus ba. Akwai ranar ƙin dillanci. In halaliya ya ci, to ya ci bulus, amma wallahi in haramiya ya ci, bai ci bulus ba. Sai Allah ya hisabi. Allah baya mantuwa, Allah baya rafkanuwa, kuma babu abu abin da Allah bai san da shi ba. Shi ba sai ya kafa EFCC ba, ba sai ya kafa ICPC ba.
A halin yanzu muna rayan, muna duk motsin da muke dama ya girka mana, a girke suke, ba sai an je lahira zai riga ya kafa ICPC da EFCC. A yanzu muna tare da ICPC Allah, muna tare da EFCC Allah. Duk motsin da za ka yana rubuce. Kaga an je ba bincike za a yi ba, gabatar maka da hujja za a kan laifin ka. Kafa iqra ko bi nafsika, iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Allah ka yafe mana, Allah ka yaye mana, Allah ka shirye mu, Allah ka ba mu istiqama.
Amin, amin.
Ba abin da ya fi wuya a duniyar nan irin istiqama. Ga waɗanda ba mu da kuɗi, sai wani zubin sai mu dinga shirin kitar zaton cewa ba abin da ya fi kuɗi samu, ba abin da ya fi kuɗi wahalar samuwa, ka zama mai kuɗi. A wannan ya fi komai a abin da ya fi komai tsada, ya fi komai wuya, istiqama. Istiqama wannan shine a cikin farlancin sallah da Allah ya farlanta ga bayi, ya farlanta musu a nau'o'in ibada babu kamar sallah. A sallar aka sa ya sa cewa a cikin sallar gaba ɗaya ta babu kamar Fatiha. Daga duk sallar da ka rasar da Fatiha ƙwaya ɗaya ta baka da wannan sallar, saboda rukuni ne, rukunin ta ya sauka. Me hikimar take cikin wannan? Ita Fatiha wani sako ta ƙunsa? Me abin da Fatiha ta ƙunsa? Ubangiji ya tilasta mana sallah, a sallah kuma ya tilasta mana karanta Fatiha. Wannan jimlar ta kusan ƙarshe, ihdina siratal mustaqim. Sallah gaba ɗaya, babbar hikimar sallah ba gaishe shi ba, ba ku masa wani abu da zai girmansa, waye zai ƙara masa girma? Idan duk bayi sun zama masu bauta gare su, duk sun zama kamar mala'iku ko fiye da mala'iku, da me za su ƙara Allah? In duk bayi sun zama kamar shaidan, sun fi Iblis ma tantiranci da fasikanci, da me za su tauyi Allah? Daga in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum. In ya ce mai sallah ba kansa za mu yi sallah ba, kan mu za mu yi sallah. Saboda babban abin da ya kunshe mana a cikin sallah shine ihdinas siratal mustaqim. Wannan shi ya nuna babu abin da ya fi wahala a sararin samuwa kamar istiqama. Sai da ya tilasta mana a kullum sai mun fuskance shi, sai mun gurfana a gabansa, mu tsaya, mu rankafa, mu surmanya, mu ɗago, mu zauna, mu tashi. Duk me muke wannan? Duk marere cewa muke gabansa, ga mu a tsaye Ubangiji, ga mu a rankafa Ubangiji, ga mu a surmanya Ubangiji, ga mu a zaune Ubangiji, ga mu a mun sake tashi Ubangiji. Duk me muke magiya muke maka, muke me kuke so me muke ihdinas siratal
La ilaha illallah.
Ka shirye mu tafarki madaidaici. Da ka ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa ghayril maghdubi alaihim wala
Saka maka.
Ina ga ‘yan waɗannan kalmomin sun wadatar. Sai ƙalubale babba a kaina kafin kowa, ni da nake furta kalmomin. Babban ƙalubale, Allah tabbatar da ni akan abin da nake furtawa. Kuma ku da kuke sauraro na, kuma da ni da kuɗin baki ɗaya, Allah ya mana muwafaqa. Mu zama da cikin alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana.
Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.